Filinmu ne na Abuja. Documents ɗin shi ne a nan, komai da komai. Wannan filin an siye shi kimanin miliyan 600. Na nan garin waɗannan. Wannan files ɗin gaba ɗaya, kowane fili da muke da shi da duk wani gida da muke da shi, duk kowanne sai ya ɗin shi ne a to wannan su ne gabaki ɗaya dukiyar da muka mallaka gabaki ɗaya. Ke kin riga kin zama jini na yanzu. Wannan sirri na ne. A duniya babu wani abu da zan iya ɓoye miki shi. Ya kamata ki san komai, kuma amana ce zan bari komai yana hannunki. Za ki ajiye musu, za ki riƙe min amana.
Amma kuma duka iyakacin filayen kenan, babu a wani gari sai a Kano?
Akwai a Abuja na ce miki. Muna da plaza a Abuja, akwai wasu filaye kuma, sannan akwai wasu a Zamfara, akwai wasu a hanyar wannan Zaria wurin Shika. Akwai babban gidan gonan Alhaji da yake zuwa nan na Shika kenan. Sannan muna da wasu a Yobe ma. Muna da inda ake shuka dankali da sauransu.
Hakika muna cikin daula dumu-dumu. Tabbas hakan mu ya cimma ruwa. Muna cikin farin ciki.
Haka ne. Mun samu abin da muke so.
Ke ma sanin kanki ne, kin san cewa hakan ba zai yiwu ba. Ki ci gaba da cin dukiyarsa kamar yadda kika saba. Saboda idan har yanzu kika ce za ki rabu da shi, to dukkan wani dukiya na hannunki zai ƙwace shi. Saboda ya san ba naki ba ne ba, nashi ne. Me zai hana ki ci gaba da zama da shi? Kawai a ringa tafiya a haka.
To wallahi ba zai ba, in dai akan wannan abin ne sai dai gaba ɗaya duk ɗin ya tashi. Na yadda sai dai a watse, kowa ya kama gabansa.
To ba haka ba ma. Yanzu me kike tunani idan Dini ya san cewa da sa hannunmu a maƙarƙashiyar wannan abubuwan da aka yi masa, a muka kashe iyayensa da 'yan uwansa? Me kike tunanin zai biyo ba? Kina tunanin zai zuba mana ido ya ƙyale mu? To tabbas idan ya sani, mu ma kashe mu zai yi. Ina so ki ɗauke shi ku yi tafiya mai nisa a mota, ki tabbata daga ke sai shi ne. In ya so daga lokacin zan gaya miki abin da ya dace.
Ba matsala. Zan yi da yadda kuka ce.
Amma baki taɓa gaya min kina da ƴan uwa a ƙauyen nan ba. Amma kin taɓa gaya mana tuntuni mun je mun gaishe su.
Wallahi ban dai faɗa taɓa gaya maka ba ne. Amma ina da ƴan uwa a ƙauye, kullum ma damuna suke akan ban taɓa kawo ka ban ce to insha Allah zan ɗauke ka rana in kai musu su ganka.
Amma ke irin wannan ai ya kamata a ce tuntuni na sani. In ba haka ba za su dinga zargina su ce ko ba ni da kirki haka, ina tare da ke shekaru kuma ban taɓa zuwa na gaishe su ba.
Ka yi haƙuri. Su ma ba za su ce haka ba saboda na riga na sanar da su cewa ni mijina mai tafiye-tafiye ne, kuma ba su taɓa ganin laifinka ba, sai dai ma su ga laifina. Kawo
Nan? Ta ciki za mu shiga sosai?
Allah laifina ne, ka yi haƙuri.
Ga mutane nan suna fitowa kamar biki ma ake yi ne.
Ya isa nan wajen.
Nan yayi?
Eh. Ka zo mu je.
A ki dai ki dawo, ina jiran ki a nan.
A'a, gaskiya ni ma tsoro nake ji, ba zan iya zuwa ni kaɗai ba. Mu je yanzu za mu dawo.
Duk abin da za ku yi, ku yi min. Amma kar ku taɓa min matana dan Allah.
Daidai boy, kai nake so, banda tabbas na karɓo ko abunka. Ni dai ka dace da kalar zaɓina.
Ni ma kin yi kalar zaɓi na.
Na samu mahaɗin ruhina.
Me za ya sa na ƙiki banda hujja, kin kama zuciyata. Ni dai kin dace da kalar zaɓi na.
Ni ma ka yi kalar zaɓina.
Na samu mahaɗin ruhina.
Duk minti ɗaya, minti 2 sai na kalli hotonka. Kyan gashin ka da damtsan ka ga babbaɗin ƙirjinka. Da sinadaran da yake kashin jiki a cikin idanunka. Ni zan raɓe ka ka haskaka kyauna.
Ko kuma kyanki ya haskaka kyauna.
Fasalinka yana ruɗina.
Kina ko